Muna yawan ba da kisan malamin nan ba, wanda ya nemi aron littafi wajen wani. Ko? Littafin a ka'ida karanta shi yana buƙatan kamar shekara 1 ko 2. Lokaci mai tsawo dai. Ya tashi ara, sai shi wanda zai ba da aron ya ce kamar bai bayar da aro ba, kawai ya ba da sati 1 kawai ko sati 2. Sati 1 kuma a irin wancan zamanin bai isa ma a gama sauke littafan, a gama kakkaɓe su, a gama tasaffa ɗinsu ba dubawa ba. Da cikin dare sai ran shi bai masa ba, sai ya ji kai bai kyauta ma wani ba. Sai ya aika mashi ya ce a ce masa ya riƙe littafin nan har ya gama. Da asuba an zo a gaya mashi, sai ya tarar ana ta ɗaura littafan, ana fitowa da su, ana shirya maraƙuma. Ce lafiya? Ya ce ai har na gama. Na karanta shi duka daga farko zuwa ƙarshe. Ce mene? Irin su sun ɗauka dai kawai izgilanci ne, ya yi fushi ne, baya son irin dan abin da aka yi masa. Da suka zo sai suka dinga buɗewa, ba inda ba su sami alaman hannu ba. Ba shafin da ba sami alaman jiya jiya an bi ta ba, an bi wannan shafin ba. Wallahi da gaske ne fa ana haka, wanda bai sani ba ne sai ya ɗauka babu. Ka san shi matsalar ɗan adam da abin da ya fi wuce iliminsa, sai ya ɗauka ƙarya ne. To kuma wannan daga cikin kafafa ne na maddiya, watan ƙarfin materialism. Ƙarfin materialism a cikin zukata. In mutane suna rayuwa a duniya ta maddan nan te masu nauyi da yawa, sai ya zama duk abin da yake wara almadda, bayan wannan material duniya ɗin, sai su riƙa ganin kaman babu shi, sai su riƙa inkarinsa saboda ba su isa. Wata rana wani ya tambaye ni kwanan nan, bai wuce sati ɗaya ba, sai tambaye ni wani nau'in salati, sai ce a minti nawa nake adadi 100. Sai na ce da ina ƙarami ina yi, sai na faɗi wasu adadin mintuna, amma yanzu mintunan sun linku aƙalla double ko triple ɗin wannan. Sai yana ta mamaki a na yanzu ɗin wai za a iya wannan adadin a wannan mintuna. Yana ta mamaki. Ba fa na daɗin ba. Ya za a yi ai wannan salatin wannan adadin a wannan mintuna? Ni kuma ina ta mamakin shi, to me wahala a ciki? Muna zaune a cikin jirgi ne, muna zaune, sai na ce bari in yi in ji wannan adadin in ga a minti nawa zan yi. Sai Allah ya bani iko, sai na yi a irin adadin da nake yi ina ƙarami din. Sai na ga ashe ma zan iya yi a wancan adadin ma, a wancan adadin lokacin, amma ban faɗa masa ba. Dan in yana mamakin wannan, in na ce mashi yanzu na ƙara yi a wancan adadin, sai inkari ce, sai ya koma inkari daga mamaki. So ban faɗa masa ba, amma sai na gwada, na ga to bari in ga ko zan iya, a minti nawa zan yi wannan adadin. Sai na ga na yi a irin daɗin. So sosai sosai yana faruwa. Illa dai in baka san masu yi ba. Ina da malami na, ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi. Allah ya ji kansa da rahma. Ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi. Mutum biyu ko uku da suka fi kusanci da shi ina cikin su. Yana sauke Alƙur'ani a ƙasa da rabin awa. Wallahi. Yana sauke Alƙur'ani a ƙasa da rabin awa. Sauka. Bakara zuwa Nasi. An sauka wallahi. Ba labari ba ne, abu ne da mu mun sani, a gaban mu aka yi, ba wai kullum haka kara hisbinsa yake. Haka hisbinsa yake. Yana buɗe safahat kaman haka. Kuma saboda karatun ya tashi daga harshe ya koma zuciya, ya tashi daga zuciya ya koma aklu, ya tashi ya koma ruhi, ya tashi ya koma sirri. Saboda haka abin kawai ka bar shi. In kai ba za ka iya ba, sai ka ce kalamu launi ya ilastu afamu li annani ana ana wa hum hum. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina.